To fa duk wasu alamu fa sun nuna cewa China tana neman za ta shiga yaƙin nan ta taya Iran yaƙe-yaƙe dumu-dumu. Abin da ke wakana, cargo jirgi wanda kuka sani, cargo wanda yake ɗauke da kayan yaƙi, yake ɗauke da makamai guda 16 ƙirar China, yau suka sauka a Tehran. Ba san me suke ɗauke da shi. Kuma kowa ya san cewa wannan jirgin baya ɗaukan kayan abinci, ba kayan taimako yake ɗauka ba, makamai aka ƙera shi don wannan jirgin ya ɗauka. Amma yau ya sauka a Tehran. San menene a ciki ba. Kuma Trump ya yi warning, ya yi gargaɗi, ya ce China kada ta sake ta shiga cikin wannan lamarin yaƙin. Amma China ta yi denying ɗin cewa ita ba ta cikin yaƙin nan fa kwata-kwata. Ta ce ta hasali ma ba ta taimaka Iran kwata-kwata. Sai kuma gashi nan an ga cargo ƙirar China har ɗaɗɗai guda 16. Guda 16 fa ba wasa ba ne ba. Me za ka je ka tura cikin Tehran a cikin wannan yanayi na yaƙin nan da ake? Kai ma ka san makamai ne a ciki. Wani ɗan jarida ya tambayi Trump, yake ce masa, ka ce ka kun yi magana da Xi Jinping cewa China ba za ta taimaka wa Iran ba, kuma Xi Jinping a haɗuwar ku da kuka yi a ne ya jaddada maka cewa ba sa taimaka wa Iran. Ya ce eh, tabbas ya gaya maka. To ya ce to kuma an ga alamun cewa kamar China tana ta taimakawa. Shi ne to gaskiya shi ma dai abin zai bashi mamaki in dai China tana taimakawa, saboda yana ganin Xi Jinping a matsayin mutum mai magana ɗaya. In ya ce masa baya kaza, to baya yi, baya ƙarya. Kun gane? To sai kuma gashi wannan cargo ɗin har guda shida ɗauke da makamai a ciki ya sauka a Tehran. Wani ibtila'in nake shirin zai faru wallahi. Amurka gwanda ta tattara ina ta tafi ce daga Gabas ta Tsakiya.
Jama'a, idan an yi karo da wannan bidiyo namu, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Yanzu idon duniya gaba ɗaya yanzu ya koma kan Netanyahu akan cewa za a yi arresting nashi. To duniya, shi Netanyahu yana cewa lalle lalle zai amfani da special force na American, za su raka shi New York, inda shi kuma mayor na wato New York, Zohran, shi kuma ya ce zai amfani da ƙarfin doka, wato da ita International Criminal Court ta yanke, zai amfani da shi ya kama shi. Sai jama'a suke ta maganganu na nuna cewa to shi me yasa Netanyahu ya ƙi, baya bin doka, sannan kuma nuna yake yi ba zai amfani da dokan da aka sa ba, don haka ba wanda ya isa ya kama shi sai ya je duk inda yake so. Kaga anan sai jama'a suke ɗaukowa cewa a wannan mutumin da aka kama. A nan gefe kuma inda ƙasar Amurka ita kuma ba ta yi amfani da doka wajen kama Maduro, shugaban ƙasar Venezuela wanda aka kama, Nicolas Maduro da aka kama. Kaga an yi amfani da special force kawai, suka dira a gidan gwamnati, suka je suka ɗauko shugaban, suka fito da shi. Kaga wannan cin mutunci ne kai tsaye, a keta doka ne kai tsaye. Amma yanzu shi wannan ya keta doka, shi shugaban prime minister na Israel ya keta doka, amma yana ikirarin cewa ba za a kama shi ba. Don haka yanzu jira ake a game ne hukunci zai je ƙasar, zai je New York din, zai je New York City din ya shiga. Shi kuma mayor ya ce yana jiransa ya je New York City, shi dai zai amfani da doka kuma zai kama shi. To ita shi kuma Netanyahu ya ce zai shiga, zai amfani da special force na American, za su je za su yi guiding din shi zuwa ƙasar wato city na New York City. Zai je wajen, zai je samu Jew 'yan uwansa, zai gana da su, zai tattauna muhimmin tattaunawa tsakaninsa da 'yan uwansa, babu wanda ya isa ya hana shi, in ji shi Benjamin Netanyahu yake faɗan haka. To kaga kenan da shi da Trump duk bakinsu ɗaya, suna karya dokoki, amma idan sun ga wata ƙasa ta yi wani abu na karya doka, su gani suke sun fi kowa iya sanin doka, kuma su suke karya doka akan tsarin doka. Don haka Majalisar Ɗinkin Duniya tana ganin su, sannan kuma waɗansu ƙasashe suna lura da duk abubuwan da yake tafiya. Idan ka lura yanzu ƙasashe da dama yanzu za ga yanzu kaga an fara kaiwa Egypt hari. Tana da waɗansu, ita ƙasar Amurka tana da wani wato da ta yi na a ƙasar Egypt, an kai wa wajen hari. To yanzu ƙasashe da dama an fara tattaɓawa.
To a haka a haka idan aka ci gaba, sai ga an samu matsala sosai a duniya gaba ɗaya. Wannan ƙasa za ta goya wannan ƙasar baya, wannan ƙasa za ta goya wannan ƙasar baya. A haka sai ga an samu matsala, yaƙin duniya na uku ya taso. To Allah ya sa mu dace, Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya, a ƙasar mu ta duniya gaba ɗaya. Da Allah jama'a, ai following, ai liking, ai sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun
To jama'a, da dumi ta yaƙi ya faɗaɗa zuwa Afirka. Afirka dai, ƙasashenmu na Afirka nake magana. Bayan ci gaba da harin hare-hare da ƙasar Amurka take, ƙasar Iran take kaiwa ƙasar Amurka a sansanin sojojinta wanda suke Gabas ta Tsakiya baki ɗaya, Kuwait da Bahrain da Jordan. Inda ƙasar Iran ta yi nasarar kai wani mugun hari a ofishin ƙasar Amurka wanda sojojin ƙasar Amurka da karan kansu ba su san da wannan gurin ba. Wanda ya zama na jami'an sirri ne na ƙasar Amurka kaɗai a gurin, inda ƙasar Amurka, ƙasar Iran ta yi nasarar kai mugun hari a gurin, inda ta kashe ma'aikatan sirrin ƙasar Amurka guda 50. Wannan abin ya matuƙar kuntatawa Donald Trump, ya matuƙar bata mai rai, inda ya ce zai yi wa ƙasar Iran rubdugun bala'i. Rubdugun bala'in shine wai harin da ya kai mata, ya zo ya kawo mata hari inda ya kashe yaro da mamansa da babansa. Ka je ka kai hari gurin sojoji mana in zaka kai. Inda ƙasar Iran ta zo ta ɗauki, ta ce za ta ɗauki matakin wannan abin da ƙasar Amurka still ta mata, ta sani fa yanzu idan ta yi ɗaya, 10 za ta mata zuwa 15, sannan ta saurari wani abun ban mamaki zuwa gare ta. Nan take ƙasar Iran ta yi yunkuri ta kai mugun hari a ƙasar Egypt ta Afirka dai da kuka sani. Ta kai wani mugun hari a wurin matatan mai wanda yake na sansanin sojan Amurka ne wanda yake Egypt. Bayan shi, ƙasar Iran ta ce duk wani abu da yake mallakin Amurka wanda yake yankin Gulf ko wanda yake duk ƙasar da aka san cewa ƙasar Amurka ta je ta gina military base ɗinta, to ƙasar Iran ta ce sai ta ga bayan wannan military base ɗin. Yanzu ana maganar military base na gaba shine na ƙasar Morocco. Military base na gaba shine na ƙasar Morocco. Yaƙin nan ya riga ya tsumbulo Amurka, gashi ƙasashen ya shigo Afirka, gashi ƙasashen Afirka ba su da komai da za su iya kare sararin samaniyan su ma. Wallahi wannan abun yana leading ne to yaƙin duniya na uku. Wannan yaƙin da kuke ganin sa, saboda ƙasar Iran ta riga ta tsaya a matsayarta. Yanzu haka ta yi rejecting din abin da Oman ta kai, wanda na ce muku ƙasashen Larabawa an zauna an yi mai ashe har da maganan cewa za a raba mashigar Hormuz, ƙasar Iran da nata fanni, Oman da nata fanni. Ya zai zama na cewa dukansu suna karɓan kuɗi. Ƙasar Iran ta cancel wannan, ta ce idan Oman za ta zo su yi aiki tare, su zo su yi aiki tare. Idan za ta zo ita ma ta tsaya ma ta kula da gurin, ƙasar Iran za ta bar su ta kula da gurin ita kadai. Amma maganan ta ce za a raba guri, babu wanda zai raba guri. Idan ita ba za ta iya kula da shi ba, a bar mata ta ci gaba da kulawa da mashigar Hormuz. Babu maganar rabawa, ba maganar rabe-rabe. Kun san cewa ƙasar Amurka ta haɗa baki da Saudi Arabia, Saudi Arabia ta haɗin gwiwa da ƙasar Amurka an kai wa ƙasar Iraki muggan hare-hare jiya, saboda sun rena ƙasar Irakin, saboda sun rena ta. Kwana 5 ko 6 ƙasar Iran ta ɗauka yanzu tana kai ma Amurka muggan hare-hare, ba abin da Amurka ta yanzu sai yaran nan da ta kashe, yaro da mamansa da babansa, ta kai hari a gida, a gida na civilian wanda basu ji ba basu gani ba. In an gaya muku mutanen nan wanda suka rena ne kawai suke ma. Yanzu ƙasar Iran akan wannan abun ne ta ɗauki matakin yunkurin kai hare-harenta, ta zo da shi har yanzu ga tana a Egypt, tana maganar za ta harba kuma zuwa Morocco. Duk wani abu da aka sani na ƙasar na Amurka tana ƙoƙarin cewa sai ta kau da shi a doron duniya. Amma ku je yadda ta koma, yadda Amurka da Saudi Arabia suka koma wurin Iraki, saboda suna ganin yanzu cewa ai su ne ba su da ƙarfi. Wanda ka rena shi kake faɗa mu faɗa. Iran ta rena Amurka, ba abin da Amurka za ta yi wa ƙasar Iran yanzu. Wannan shine maganan gaskiya. Allah ya samu dace.